Ta kulle, ki sani Allah yana nan.
Tabbas ɗan adam kowa da irin baiwar da Allah ya masa, haka zalika tunanin da kowa yake zo masa akai yana da bambancin da irin kowanne yanda yake wanzuwa da shi.
Wallahi ba za ki zauna a gidan nan ba, buddin ba za ki iya tsina mana komai ba. Ubanki ya kasa ba mu ci da sha, shi yasa na kashe auren na fito daga gidansa. Tun kina karama nake wahala da ke, amma ga cikin girma sai ka ce mujiya.
Ni fa yarki ce ta cikin ki, amma sai ki rinka nuna min kiyayya kaman ba jinin ki ba.
Me amfanin jinin da bashi da mamora?
Da Allah kaga dai a zahirin gaskiya ni yanzu kamar sirikin ku ne, tunda kuɗi na za a kai wa Faiza.
To fa, wace irin matsala kenan?
Da Allah ina so ka gaya wa baba da Allah ya daina sai da wannan kayan laifin a cikin gida.
Tun kafin ka fara soyayya da Fa'iza, baba yake wannan sana'ar, kuma a haka za ka kawo kuɗinta.
Munafuncin da kuke shiryawa kenan? To gashi Allah ya tona muku asiri.
Yi wa juna kara imu imu Hausawa shi yasa muke haifar da abubuwan da muke kasa gyara su.
Ina ruwan biri da gada, kuma kazalika ina ruwan gadar da birin. Masu iya magana na cewa tabbas mai haƙuri shi kaɗai kan dafa romansa na dutse har ya shanye, babu dili kuma babu dabara a cikinsa.
Yanzu a ce tun ƙarfe 9 na dare kike bacci har yanzu ƙarfe 12 na rana, baki san gari ya waye bane.
Gaskiya Hafsa kina da matsala. To yanzu da kika zo kika faɗa me yake so in miki?
Kai, in ni ne wacce yarinya in ba sai na taɓa lafiyar ta wa'adda da ba situwa a kai.
Mashiryin shirin Umar Isa Butkot, labari tsarawa da kuma bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Kai kuma cikin gida ka shigo?
To me yasa ba zan shigo ba? Nayi sallama, nayi sallama, nayi sallama, shiru.
Amma dai ka san baba baya so a shigo cikin gida ko?
To dama ya zai so a shigo yana tunda yana aikata aikin shi gaskiya.
Na sani, duk da kai ɗa ne a gidan nan, kuma ka san baba baya so kuma ka shigo. Idan ya zo ya ganka zuciyarsa ba za ta yi daɗi ba. Dan Allah ka fita Salman, mayafi kawai zan ɗauko na.
Shirin zai dinga zo muku duk ranar Juma'a misalin ƙarfe 8 na dare.
To kin san shawarar da zan baki? Kin san maza kala-kala ne. Maybe mijinki mai zurfin cikin nan ne. Ya kamata a ce ki tsaya ki nutsu, ki gane irin laifin da kika mai daga cikin abubuwan da ke mata suke yi. Kin gani ko ki canja girki idan girkin ki ne yake ji babu testing. Kin gane? Kwalliya da iya magana. Duk sai kin san yanzu yanda zaki kuma ki bincike shi ki gani a sannu a hankali. Me yake so, me baya so. Amma an ce kayi auren soyayya da mutum kuma a dawo ya zama kiyayya? Ai kin ga abun babu daɗi. Amma fa ki yi haƙuri. Kin san shi aure ni'ima gare shi, kuma mutuncin ya mace ɗakin mijinta. Kada ki sake ko da wasa ki yi yunƙurin fita daga gidan nan. Ki danne zuciyarki, ki haƙura. Kina jin me nake faɗa miki ko? Tunda kin gani shawara kika nemi in zo in baki, kuma nake faɗa miki. Amma ki yi haƙuri, mutuncin ya mace ɗakin mijinta.
To ƙawata, na gode da shawaranki, insha Allahu zan yi ƙoƙarin yin haka.
Ki daina sa abin a ranki, duk kin fita daga kamanninki kamar baki ba. Amma wannan abun ban ji daɗin maganan nan ba kwata-kwata. Na taya ki baƙin ciki sosai.
Habiba! Habiba!
A haka fito?
Na fito.
Sannu da fitowa. Ba za ka jira abincin ba?
Ai sauri nake yi, ba zan zauna ci ba, na ƙoshi.
Dama akwai wata 'yan magana nake so mu yi kafin ka fita.
Ta me?
Dama akwai 'yar wajen Aunty Zainab da za ta yi aure. So akwai wani ɗan contribution da muke yi na family kuma da batun anko.
Yanzu ke saboda Allah, shi kenan duk wasu bukatunki da na danginki shi kenan sai ki ɗauka ki zuba min aka? Ban fa aure ki ne ba domin abin nan ba. Kin gane ko? Ba yadda za a yi ga bukatunki kuma ga na danginki. Ni ba na son irin wannan. Magana ta gaskiya. Na aure ki ne domin mu zauna tare, dan wani abu da ba a rasa ba da kike nema in baki, amma ba na danginki. Kin gane ko? Kuma maganar wani kayan gudunmawa da wani anko, guda ɗaya zan yi. Anko kawai zan yi miki, shi ma dan dai sutura ce. Bayan can za ki ci gaba da sawa a gida. Ma wancan in kin bayar sun tafi kenan. Bari in gaya miki, saboda haka su ma ɗin sai na dawo tunda ni ma zan fita. Kin gane ai?
Sai ka dawo.
Yawwa.
Sai ka dawo.
Zainab ke. Na'am. Yanzu ki saboda Allah haka zaki dinga yi?
To ai kai ma wani lokacin na kira ka zaka ce mini I'm busy, I'll call you later. Na ce to ai shikenan, ni ma sai in rama.
Ai sai dai ki yi haƙuri. Kin san yanayin business ɗin nawa. Dole ne yau ina wancan ƙasa, gobe ina wancan ƙasa.
To na haƙura.
Zan yi dinga ƙoƙarin sanar da ke idan zan yi wani
Yawwa, ko kai fa Alhaji. Ko kai fa.
Abincin fa?
Yanzu aka kawo.
Ka san ita shawarma sai ta kai minti 10, 30, 20 man gaya maka ba a wannan ba.
To mai bakin cin shawarma.
Eh mana.
Kin yi min magana kin ce.
Yawwa, dama na ce maka next week za a yi bikin ƙawata. Kuma muna da ankos da wayansu abubuwan da ya kamata a ce na shiga kasuwa na sissiya, shi yasa na ce to tunda mu haɗu bari in maka bayani. Ai ka ga text ɗin ko?
Na gani. To kamar nawa kike so?
Just I think kamar irin a 150 or 100,000 is okay.
Kayan masu arha ne haka?
Eh, to just make it 200,000.
Awazi, ai girman ki ya wuce nan. A bari in baki 500 kawai.
Oh!
Ai ina da number account ɗinki ne.
Wallahi tallahi ba dan muna gurin jama'a ba da ihu zan saka ga maka.
Kai ki haba.
Thank you so much.
Ha? Mama? Na yi ka samu kuɗi haka? Nawa ne? Mama? Ta baki ki riƙe mata? Gani? Habiba! Gani? Habiba!
Na'am? Ka shigo, sannu da zuwa.
Yawwa. Wannan kuɗin nawa, a ina kika same su?
Ni dama kawun nan nawa ne na Abuja, ƙanin maman nan nawa. Shine sai muka yi waya da shi sai.
Ki buɗe baki ki mun magana mana. Tambaye ki nake yi fa. Waye ya baki kuɗin nan? Okay. Wato da na ce ki bari in dawo sai na baki kuɗin ankon, shine kika kasa haƙuri. Kika je kika yi ta bige-bigen waya kina roƙe-roƙe ko? Domin ki tona min asiri. Bayan kuma Allah ya rufa min asiri. Ina da wadata ta daidai gwargwado. To bari in gaya miki magana ta gaskiya, ni ba zan iya zama da ke da irin wannan halayyar ba. Matuƙar na san zan ci gaba da zama da ke, za ki dinga bige-bigen waya ne ƙarshen ta har ki je ki buga wanda za ku je ku yi wani aikin a sha da shi ki samu kuɗi. Saboda haka ba lalle ba tilas, babu ƙira ba abin da zai ci gawayi. Bari in gaya miki. Saboda haka in ga kuɗinki na sauwaƙe miki, na sake ki saki uku.
Sani, dan Allah dan Annabi ka haƙuri Sani. Dan Allah dan Annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Barka.
Yawwa. Kai da Sani?
Eh, ni ne.
Abin da nake so da kai, wannan ba fa dalili ba ne ba. Dan kana tsohon mijinta, kun haihu, yaka tana gidana, ka dinga fakewa da zuwa ɗaukar ganin yaka, ka dinga zuwa wurin matata. Abin da nake so da kai, in da ta matarka ce, yanzu ni matata ce. Saboda ba ka da hujja ka dinga zuwa kana fakewa da zuwa ganin yaka, ka dinga zuwa wurin matata. Na faɗa maka, ba na sai irin wannan, ka daina mini, nan ka zai ɓaci. In kuma kana so ka amfani da wannan damar ne domin ka dinga zuwa ka shiga ka bata rayuwata ta aure da iyalina, gaskiya ka canza. Ba na sai irin wani abin da ke yi, kada ƙara zuwa. Na faɗa maka. Yawwa, in kuma kana son ka ne, zan ɗauki ta in da maka da ita. Yawwa, in kana son garinta, ka dinga zuwa ne ka same ni. Tunda ke son garinta, ni zan ɗauko ta in kawo ta ka ganta. Duk kwanaki za ta a gidanka. In so in ka gama ka zo ba ni ita in da ita gidana. In kuma kana so in da maka da ita gidanka ma ka je ta. Amma wannan ba dalili ba ne ba ka zo ka dinga fakewa da zuwa gurin ƴarka, ka dinga zuwa gurin matata. Na faɗa maka. Yawwa.
Yau. Abin nan ban sake zuwa.
Shikenan. Insha Allah. Sai ka lafiya.
Sai an jima.
Yayi lafiya lau. Na gajiya. Lafiya kalau. Lafiya ne?
Wallahi yaya, sako aka turo ni faɗa maka.
Wani sako ne?
Allah ya yi wa mijin Habiba rasuwa.
Mijin Habiba?
Wallahi mijin Habiba lokaci ya yi.
Da yaushe?
Yau ne. Kuma insha Allah a nan gida za a yi jana'iza.
To shikenan, ba matsala. Jira ni yanzu in saka rigata sai mu tafi ko?
Okay, insha Allah.
Hajiya Habiba. Ya gidan? Habiba, dan Allah dan Annabi zuwa ne ba ki haƙuri akan abubuwan da suka faru. Dan Allah ki haƙuri ki koma ɗakin ki. Kin ji?
Kai inda kana tunani babu abin da zai sa tako ƙafafunanka ka zo cikin gidanmu da sunan wai ba da haƙuri.
Ba haka ba ne. Dan Allah dan Annabi komai ya huce. Ki koma ɗakin ki, kin ji? Dan juyo ki kalle ni mana, Habiba.
Ni babu abin da zai sa a ce in koma wani gidanka. Ila na san ka sa mun da Hausawa suke ce ma kaddara ko? To kaddara ita ce nan ta kai ni gidanka. Kaddara ita ce ta kai ni gidanka, kuma yanzu alhamdulillah na gode ma Allah, babu abin da zai sa in koma cikin gidanka, sai dai ka je ka samu irinka, amma ba dai ni ba.
Dan Allah dan Annabi kinga. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki koma gidanki. Ni fa kin gane duk abubuwan da suka riga suka wuce, na gane kuskure na. Amma dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Inda ka yi zurfin tunani ma babu abin da zai sa ka kwaso munanan kafafunka ka zo cikin gidanmu da sunan ba da haƙuri. Ka gani zan shiga ciki idan ka gama tattara zancen iskanka da waƙan banzan kan nan.
Kinga, ni in waƙan ma kika ce wallahi ni sai in rera miki.
Ba ka da abin yi, bari ka gani.
Habiba, Habiba.
Ke ya kwana biyu?
Lafiya ƙalau.
Ya kika kaji haƙuri? Ki haƙuri fa, na yi tafiya ne wallahi shi yasa.
Ina sarki, ni ma ni mamaki a rashin zuwa na yi. Na yi tunanin dai ko akwai wani abu ne, ma da na ji ki shiru.
Wallahi abun ya firgita ni ba kaɗan ba.
Kai Musa bawan Allah, mutumin nan ba shi da damuwa. Kirki.
Ki bari kawai ƙawata, ni zan baki labarin rashin damuwar Musa.
Dama kin san mutane masu kirki ba daɗewa suke a duniya ba. Ai na ga kin murmure ma har kin canzawa.
Na fara canzawa
ce sirrin abin ne 'yan mata. Allah, kin ga da kin kyau kuwa yanzu.
Amma kin san wani abu kuwa?
Mene?
Kin san Sani bibiya ta yake yi?
Sa wani sanin kuma?
Sani dai da kika sani.
Mara mutuncin nan, wannan munafikin wanda ya tozarta miki rayuwa.
Ki bari kawai.
Ai kin san ko da kuka yi aure da banzo gidanku ba, Zainab ce ta gaya min halin da yake miki, shi yasa kwata-kwata ban zo ba. Ni ai kwata-kwata shi na bai haɗu da shi ba, ni ba na son mutumin nan.
Ki bari kawai ƙawata.
Amma bari in tambaye ki ma, so kike ki koma wurin shi?
Wajen shi kuma?
Matu.
Biki ai na gaya miki ya ma zo. Da ya zo biki ga wulaƙancin da na yi mishi ba, kuma ya ce zai dawo, yau zan tasa a kai.
Ki mishi. Ke kin san abin da zaki mishi saboda ke kika san me ya miki. Ni yanzu bana a matsayin da zan gaya miki ga abin da zaki mishi, amma na san ke kin san me zaki mishi. Shi ma ba shi da kunya fa, mara mutunci. Baya ma jin kunya ko?
Ai shi da yayi tunani ma ba zai zo ya tunkare ni ya ce in dawo gidan
Dole ya dawo ran da nake shi. Kin kalle ki kuwa? Abi kyau da kika
Kaga wata kina
Habiba, Habiba. Kin san wani abu? Wallahi Habiba, gaba ɗaya da na zo na ji labarin barkan nan, ba ki ga yadda na ji ba. Amma dai ni abin da na sani, ita kaddara ba inda ba ta kai mutum. So yana ma da kyau Ubangiji ya dan jarabce ka da wasu abubuwa matsayin ka na mumini, rage zunubai ne da wasu abubuwa. Kar ki ji. Kin san me yasa na zo yau? Kin san wai an ce ku a zaura ba a yi muku kamar yadda ake budurwa, amma dai ni na faɗa mutanen gidanmu, in dai Habiba ce dai Habiba ta, to babu abin da zai hana in yi miki kayan lefe kamar budurwa, dan ni a waje na budurwa ce.
Ka san yanzu ba kamar da ba.
Ke kuma ba za ta da ke kenan dan ma wannan maganar mutum yake. Gwara dai ayi ba na son kuskure da aka samu a baya.
Ne kuma me kawo ka?
Allah abokina, idan ba za ka damu ba, Allah zan ɗan ganta minti 2.
Ba mana. Wallahi banda na ganka da ɗan ragowar mutuncinka da sai na yi yanka ka. Ya za ka zo ka same ni da budurwata?
Wani irin budurwanka, matanka dai.
To point of correction ma matata. Kuma wai ka ce na baka guri, me kake nufi da wannan magana? Da Allah kar ka sa mu yi abin da za mu tara jama'a a gurin nan. Yadda nake ganin ka, you're looking a little bit smart, dan a little bit ne. Da Allah ka riƙe mutuncinka da Allah. Ka gane ko?
Ai na ga ina da hurumin da zan zo in ƙoƙarin mai da ita gidana ko.
Oh, Sani. A'a.
Ni duk ba wani dogon bayani ne kawo ba.
Laisan, Na gajiya.
Barka dai. Na gajiya.
Da lafiya?
Sami ku lafiya.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Masha Allah.
Sannu da zuwa.
Dama kawo zuwa na yi dangane da komawar Habiba, duba ga ciwar bayan mutuwar mijinta, gashi kuma Allah ya sa har ta gama ta kaba. To shine na zo kan maganar ta koma gidan nata.
Ina ganin kamata ya kaje ka same ta, ko ba gaskiya, tunda yanzu kaga a matsayin da take yanzu bazawara ce, ba budurwa ba, ko ba gaskiya. Lokacin da tana budurwa ma kuma ita ka nemi soyayya ta, mu kuma muka aminta da kai muka baka, ko ba gaskiya ba. To yanzu kuma daga baya ka zo ka ce wai gashi in je in yi magana, ina ga wannan abin ai bai taso ba, ko ba gaskiya ba.
Kawu, dama da Allah taimako nake nema, da Allah da Annabi a taimaka min da ta samu ta koma gidanta.
Allah ya sani kenan. To Allah ya sani, in baka mance ba, lokacin ma take gidanka wannan yarinya, Gaskiya fi sabilillah abubuwan da ka dinga yi sun saba. Saboda dan kaya a wurin mace ba ta zuwa dubiyan marasa lafiya, ba ta zuwa ta ga yan uwanta, ba biki, ba wata sabga ko menene, ka ware ta gefe daga dangi, kaga ka bai dace ba. To amma a matsayin mutum na babba bai kamata duk abin da aka zo a gaya maka ka shiga ka ce kaza kaza ka ba da ƙofa. Shi yasa na toshe kunne na, na ce kawai kamata yayi da abin da ya riga aka yi na kuskure shikenan a ƙyale. To aka zo aka ce wani abu daga baya gashi har haka ta faru, kuka zo haka zo ka sake ta, ko ba gaskiya ba? Bayan ka sake ta kuma wani mutum ya zo ya aure ta, ya aure ta, wannan mutumin ya rasu, yin ta zo ta yi idda ta gama. Kaga ni yanzu na je na ce a yi abu kaza ko kaza, ai na shi shigi. Kamata ya ka sake komawa da ta inda ka wata na ake sauka, ka koma ka same ta, ka lallabe ta, tunda ka taba aurenta, ko ba haka ba? In ta ji a zuciyarta ta aminta za ta koma gidanka, shikenan mu ba mu da wani ja, tunda mu dama auren ai yin shi ya farashin shi, ko ba gaskiya ba? Kuma wani abin da ya faru wannan kar ka sashi a zuciyarka. Dan adam ne, kowa zai yin kuskure, ni ma zan iya yin haka ko kuma wanne fa haka ma, ko ba gaskiya ba? Ni na yafe ba wani abu a zuciyata, amma ka je ka same ta.
Kawu dai da Allah da Annabi a taimaka min dai. Dan Allah dukkan wani abu da ya wuce da kuma ya faru, da Allah dan Annabi a yi haƙuri, a yafe mu.
Ba komai.
Na gode.
To madalla.
Allah ya saka da.
Madalla.
Na gode.
Madalla.
Na gode.
Amin. Saka lafiya. Saka lafiya.
Duk abin da kake nema dangane da ni ko nawa ne, ni mai iya baka ne, ka bar min Habiba ta koma gidan nan.
Alin Sani. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bai kamata mu ci gaba da mai da magana baya ba. Bisalam.
Ni fa ba na hito don in hira da kai ba. Kawai ka faɗi abin da ya kawo ka.
In ban da abinki, wa ya san rana inda za ta faɗi?
Yanzu yanzu na ka bar ƙofar gidan nan, idan ba haka ba zan maka ihun kwarto.
Asabe, ni zaki yi ihun kwarto?
Farar Leda.
A'a, Sadiya, yaushe aka sauka a gari?
Yanzu yanzu nan da rata a gari kenan.
To amma kuma na ga kina ta sauri, hankalin ranki a ɓace.
Ba dole ka gani a fusace ba?
Hajiya Uwani, ya kuma za ki kulle gidan? Abokiyar zaman taki bata nan ne?
Kwarai kuwa.
Ashe cin amana ƙawarki kika yi.
Akan me zaka dinga shige wa mijina?
Gani ne yana wanke-wanke da kansa, na karɓa na taya shi abin da ya kamata keki.
Kowa ya tsaya iya matsayinsa, ba ma buƙatar wani taimako daga gurinki.
Ai kawai dan ni banza ne, amma da tuni ni zan zama mijin naki.
Ni ma fa 'yar zamanin nan ce, ba za ka iya raina min hankali ba.
Ai kawai ka tsaya ka more rayuwarka.
Farar Leda.
Zan je in fara gamawa da su tukunna in dawo ke, tunda gidanmu ɗaya da ke, zan yi maganin ki ne tunda ke ce tsohuwar munafuka.
Ni za ki ba ajiyar jaka? Wallahi kuɗin ma zan iya gargala sun sa musu ashana, ƙyanta ashana in ƙone.
Kana kashe ta!
Ke haba haba, me haka? Ya isa dan Allah.
Yanzu zan sa DPO ya tafi ya daure ki.
Sai na bi gidajen unguwan nan gaba ɗaya na ƙona shi da wuta.
Kai, ka fi jira.
Kamfanin Intishar Multimedia suka ɗauki don kawo muku wannan shahararren fim mai suna Farar Leda. Mashirin shirin Rabiu Zakin, labari tsarawa Abdulaziz Sani Madakin Gini.
Ka tsuke bakinka, idan kuma ka ƙi, wallahi zan biyo mata bayan gida.
Ni na wannan na gaji da wannan masifa.
350,000.
A wannan gunduma ta maka nuna min gidan 350,000.
To billahi allazi la ilaha illa hu kin taro maji.
To shikenan, ba komai, za ka yi bayani a police station.
Kai raka raka da shi, ka samun shi a
Farar Leda.